Ƙungiyar masu adaidaita sahu ta ƙalubalanci Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wato gwamnan jihar Kano. Ƙungiyar dai ta ƙalubalance shi ne akan wato garan bawul da yake ƙoƙarin ƙaƙabawa 'yan adaidaita sahu a jihar Kano. Yayin da wasu daga cikin 'yan ƙungiyoyin wato masu adaidaita ta jihar Kano suke ganin wannan gwamnan ba komai yake musu ba face kora da hali wanda ya fi kora da sanda. Wato masu dai adaidaita sahun gabaki ɗaya gwamnan Kano wato ta ƙarƙashin hukumar nan ta kare hatsarurruka wato Karota aka ƙaƙaba musu cewa kowannensu sai ya biya kuɗi naira 26,000 zuwa 28,000, wato wanda za a bashi wato lasisi na tuƙi da kuma lambar da zai liƙa a bayan adaidaita sahunsa. A yayin da wasu masu adaidaita sahun suke ganin cewa adaidaita sahun fa ba fa nasu ba ne, wato na haya ne suke yi kuma suna kai balance, kuma wani ya ce sai su fito wato a rana ba su ma iya haɗa wato naira 3,000 ba, balle adadin wasu kuɗaɗe masu yawa da gwamnatin take buƙata. A bisa dalilin hakan ne ƙungiyar masu adaidaita sahu ta jihar Kano suka aika da wani ƙalubale zuwa ga gwamnan akan cewa idan har abin da yake yi gaskiya ne kuma adalci ne, to shi ma mai zai hana ya dakatar da 'yarsa daga bayyana tsaraici da take, wato bayyana maminanta da take a waje, mai zai hana ya iya dakatar da ita? Amma bai iya yin wannan ba, sai su kaɗai zai so ya takure a jihar Kano domin yana so ya hana su cin abinci. Shin idan ya hana su wannan aiki, a tambayar su gare shi, shin mai suke so ko kuma me yake so su ringa yi? Don haka sun ce ba wai abin da ya kamata ya sa hankalinsa ba kenan, wato su masu adaidaita sahu, face ya duba iyalinsa ya fara musu garan bawul ba su ba, a cewar ƙungiyar masu adaidaita sahu na jihar Kano. Ku jira mu. A wani salo na jirwaye mai kaman wanka, to a dai baya mun ji labarin cewa wato hukumar nan ta Karota wanda Baffa Babba Ɗan Agundi, wato tsohon ɗan majalisar Kano Municipal a jihar Kano da ke Najeriya wato yake wakilta, ya sanar da kafafen yaɗa labarai da dama cewa da akwai shirye-shirye wanda zai soke Karota a faɗin jihar Kano domin a ba wa direbobin mota na taxi dama domin su ci karansu babu babbaka. Yayin da wasu daga cikin direbobin adaidaita sahun suke ganin wannan abu ne wanda ba zai taɓa sabuwa ba, wai bindiga a ruwa. Amma dai Baffan ya murza gashin baki ya sa baƙin tabarau ya ce zai tabbatar da wannan abun da zaran gwamnati ta bashi dama a jihar Kano, kuma ba sani ba sabo, a yadda shi Baffa Babba Ɗan Agundi ya faɗa kenan a wancan karan. Al'amarin dai yana nema ya ɗauki wani sabon salo wanda ya zama tamkar wani cece-kuce ko kuma alamun nuna yatsa ga juna tsakanin ɓangaren masu adaidaita sahun da kuma ita kanta gwamnati. Domin a wani lokaci ne dai wato wata ranar Juma'a masu adaidaita sahun suka yi gangami domin fara gabatar da zanga-zangar lumana akan kuɗi da aka ƙaƙaba musu, wato adadin wajen naira 26,000 zuwa 28, wanda suka kira shi wato kuɗin ba gaira babu ɗan dalili. Don haka dai su suke ganin suna buƙatar adalci, su ba su lamince da abin da gwamnatin take ƙoƙarin yi a kansu ba, domin kasancewar wasu sun ce sai su yi sati 2 zuwa wata guda ba su ma ajiye wannan kuɗin naira 26,000 a matsayin nasu ba. Abin da suke ci a cikinsu da balance da kuma gyaran adaidaita sahun da suke tukawa shine abin da yake cinye wato asalin kuɗin da suke aikata a kowane lokaci. Don haka suke gani gwamnati ba ta yi musu adalci ba, don tana nema ta dakatar da su ko kuma ta soke su, ba za ta biyo musu ta bayan fili ba. A don haka ne suka ce maimakon gwamnan ya mai da hankalinsa wajen takure rayuwarsu, ya fi cancanta ya mai da hankalinsa ga 'yarsa Fatima Ganduje wajen hana ta yin shiga na tsaraici ko kuma bayyana maminanta a waje, a cewar ƙungiyar. To.
To mu dai daga nan Taskar Al'umma babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya daidaita tsakaninsu baki ɗaya.